Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Abubuwa wanda suke kawo ci gaba da ci gaban da aka samu, su ne za mu yi magana a kai bisa ga lokaci. Kuma idan an ba da dama, don Allah sai kowa ya ɗaga hannu ya yi magana mai muhimmanci wadda za ta kawo ci gaba da haɗuwar kawunan mu a wannan gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Alhaji Yahaya B. Abubakar Ya Ulele, GM na Ƙauran Gwandu Online Television. Kafin in ce komi, zan yi godiya a gare ku bisa ga amsa gayyata da kuka yi, kuka zo domin mu tattauna muhimman abubuwa waɗanda yake za su kawo mana ci gaba a wannan tafiya tamu ta KGTV. A hakikanin gaskiya, ina godiya ƙwarar gaske bisa ga irin haɗin kan da kuke bamu a na wurin aiki da kuma shawarwari. To, babban makasudin da yasa na kira a wannan taro shine a abubuwan da muka tattauna a baya, wanda ke cewa wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Sannan kuma mu ɗora daga inda aka tsaya. Daga nan kuma sai a faɗi abubuwan da ya kamata a faɗi domin a ji shawarwarin mutane. Abin na farko shine, a can baya mun zauna mun yi shawarwari game da tahiyar wannan gida namu na KGTV. Ya kamata mu gayyato manyan mutane suna zuwa nan domin su gudanar da nasu program, yadda gidan zai ƙara haɓaka kuma kowa ya san aikin da yake yi. To, shi azumin da muka yi last, wanda yake cewa an ba da shawari cewa a gayyaci kwamishinoni, a gayyaci SA SA da sauran masu ruwa da tsaki na cikin gwamnatin ga tamu ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. To, duba da bamu da kayan aiki isassu, sai ba mu yi wannan a yunkurin ba, amma dai an ba da wannan shawara kuma an gamsu da haka. To, daga ƙarshe dai, Allah mai kowa mai komi ya samu kai ziyara a fadar mai girma Amirin Zorumawa, a Alhaji Bello Ibrahim na Haliku, wanda yake shine AG, Accountant General na Kebbi State baki. Duba da yana ganin ayyukan da muke yi, kuma yana ganin irin yabon da mai girma gwamna ke yi muna bisa ga wannan aiki da muke yi na sacrifice. To, duba da haka ne, a ganin muna aiki yadda ya kamata, muka kai ziyara wurin Amirin Zorumawa, ya karɓi mu hannu biyu, kuma ya alƙawarin cewa zai taimaka ma wannan gida domin ya ci gaba. To, hakikanin gaskiya ya yi alƙawari kuma ya cika. Don haka muna godiya ƙwarar gaske. To, bisa ga haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, kuma muna godiya da shi Amirin Zorumawa bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa wannan gida ya zamo yadda yake yanzu. Mun san cewa mutane da dama sun nuna ba da nasu taimako, irin Alhaji Shehu Idris da sauran ire-irensu, sun so su ba da tasu gudunmuwa fiye da wadda sun ba su a baya. To, amma da yake yanzu aka fara, insha Allah na san nan gaba kaɗan za su ce wani abu. To, abu na biyu kuma shine mutane su zagaya su gani inda muka yi aiki, in akwai observation wanda za a yi, a ƙara ba da shawara domin mu ga cewa mun yi aiki wanda ya wanga. In kuma haka ya isa, sai mu gayyaci shi mai girma Amirin Zorumawa ya zo ya ga aikin da ya ba su a yi. In ya gamsu, kayan da ya ba su da inda an ka sayo, sai a zanna a yi fasali, kowa a bashi nashi kayan aiki. Daga nan sai a yi tsari yadda ya kamata, yadda kowa zai aiki ya ji daɗi, kuma aikin ya yi wanda ya yi inda an ka hito. Duba ga an samu kayan aiki ba irin na da ba. Bisa ga haka ne na ga ya dace a kira meeting domin a ji shawarwarin jama'a bisa ga waɗanda abubuwa da muka samu na ci gaba. Idan aka zagaya aka gani ya akwai kurakurai ko wani observation, sai a bada a rubuta. Wanda muka iya yi sai mu yi, wanda kuma ba mu iya yi har wa yau sai mu miƙa ƙoƙon mu ga mai girma Amirin Zorumawa, ce zai yi ruwa da tsaki ganin cewa wannan gidan TV namu ya samu ci gaba. Kuma a hali yanzu duka wanda ya shigo na ya ga alamun an samu ci gaba. To, bisa ga haka muna godiya gare ku da kuma shi karan kansa Amirin Zorumawa, sannan da shi Madugu Uban Tahiya wanda ya bashi wannan dama. Daga nan Amirin Zorumawa ya mai alƙawari cewa zai ba da mota da mashin guda biyu, kuma ya cika alƙawari, ya ba da mota da mashin biyu.
Muna godiya ƙwarar gaske da shi Aminu Zurma bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi na ba da waɗannan abubuwa waɗanda yake suna muke nema inda aka fito. To yanzu tunda mun same su, bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba. Ya kamata a ce a mun nuna cewa lallai mun samu mota. To sai ni nazarin cewa ya kamata mu nemi dama, a ba mu dama mu zagaya faɗin jihar Kebbi inda muke da 21 local government, mu zagaya duk inda mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi aiki, mu ɗauko wannan aiki domin mu yayata duniya ta gani. To sai muka yi wannan proposal, zan hidda shi yanzu, sai a duba a gani inda da observation, sai a yi observation, daga nan sai a san inda za a kama. Ina godiya ƙwarar gaske hawaye bisa ga wannan kira da kuka amsa nawa kuka zo, duk da yake an so a yi shi ƙarfe 4:30, to Allah bai nufa ba, amma ina roƙo a yi min hankuri bisa ga wannan tsaiko da aka samu. Na gode ƙwarar gaske. Suna Alhaji Hayabi Abubakar Ya Olele, a GM na Ƙauran Gwandu Television, insha Allah.
Ya ji takaitaccen bayanin makasudin abin da ya tara mu a nan. So wannan ya nuna shi jagora ne, shugaba ne, bisa ga duk abin da zai yi. Ya ga yadda muke sacrifice wasu lokuta, ƙila shi ke tausayawa ya ba wani wani transport ko wani abu makamancin haka, amma da haka ya runtse ido ya wayannan haɓasa kuma aka samu nasara. Wannan ba ƙaramin abin yabawa ba ne ga shugaban wannan gida. Don Allah mu taɓa mashi. Allah ya jagoranci. Har ila yau, game da makasudi da kuma abin da muka tattauna a can baya, to yanzu sai ƙila mu ba da dama idan ƙila akwai wani wanda yake ganin akwai wata gudunmawa da ya kamata bisa ga waɗannan maganganu da ya yi.
Assalamu alaikum. Sunana Habiba Dan Juma Manga, wadda aka fi sani da Habiba Zuru mai waƙa. Ranka daɗe GM, a nan gida ya kamata a yi surke da mata. Shi observation ɗina.
Sunana Nura Wakala Bena, acting director admin na Ƙauran Gwandu TV. Kamar yadda aka yi tambaya, ni ma tambaya ta nan shine, idan wannan tafiyar Allah ya kaddarta an yi ta, sai mu yi la'akari da su wane ne ke jagorancin shugabanci a jiha da ma'aikatu da ci gaban da Ƙauran Gwandu ya samu. Za mu ga akwai kwamishinoni, akwai SA, akwai perm sec, akwai local government chairman, akwai party chairman. Saboda cikinsu babu ƙila ba za a rasa ɗaya ko biyu wanda gwamna ya yi ma wani abu a unguwan shi ko a garinsu ko a cikin birnin local government ɗinsu, wanda ƙila bai shigo cikin abin da ya kamata mu tambaya ba ko mu je mu gani. Amma in za mu tafi, yana da kyau da su ciyamomin local government su ma, duk da yake sun koma akan karagar mulki yanzu, kowa ƙoƙarin yake ya ji abin da ya yi na ƙwarai wanda gwamna zai yaba mashi, kuma sun fara. Sa'ilin nan akwai waɗanda suka ci gajiyar wannan gwamnati, irin ɗan tallafin ga da aka ta bayawa na sana'a, wasu kuma suka ga sun sacrifice ɗin albashin su suka ba da ɗan tallafi ga mutane, shi ma ci gaba ne da aka samu, wanda in ka je abun nan kila za ka je ka cimma wani ya yi developing ɗin shi ya wuce yadda kai tsammani.
Sunana Abubakar bin Musa, reporter na Pilgrims. A ranka dai, tambaya ta a nan shine, wannan team ɗin da aka tsara, an sanya mishi sabon suna ne ko yana nan cikin shiri na musamman? Shine a tambaya ta.
Na ji daɗin wannan tambaya da Habiba ta yi. Dama dai duk abin da ake son a faɗa, idan aka faɗi abu guda, to mai yawanci kayan a jima kaɗan za ka ga ya zan biyu ko uku ko huɗu. To bisa ga haka ne, a tambayar da ta yi tambaya ce mai amfani ƙwarar gaske. A shi mai girma Amirin Zurmawa ya ba mu damar cewa duk abin da muke son mu yi na cigaba mai girma gwamnan jihar Kebbi, ko mu zo mu gaya masa ko mu rubuto masa. To bisa ga haka muka fara neman mu samu mai a Government House, to kuma mun samu mai. Idan muka gama wannan taro lafiya, muka ƙare shi lafiya, za mu sake rubuta takarda zuwa ga shi mai girma Amirin Zurmawa cewa ga inda muke kuma ga abin da muke son mu yi. Don hakan ga sai ya yi abin da ya kamata ya yi. To.
Tambayar ki da ki ta a sa mata cikin ire-iren waɗannan tahiya, gaskiya abu ne mai muhimmanci ƙwarar gaske, saboda duk inda ka je mutum biyu, to ya kamata a ce akwai mace guda cikin su, saboda ta kan yi kila a yi daidai da mace a wannan wani tafiyar inda za ana. To kuma duk da haka nan dai, wannan tambaya take mai amfani ta, to sai su yi ƙoƙari su sa mata ciki, insha Allah za a yi wannan abin. Eh, tambaya mai girma Shatima ko kaga wannan tambaya tana amfani cewa wurin wannan tsarin za a yi shi ɗin wannan tafiyar, don shi yasa inda ayyukan da an kai musu. To wannan observation kuma yana da kyau.
Kamar yadda mai gida ambata, aka yi ana liaising da Minister for Local Government ko kuma Local Government Service Commission, wucewa da kuma works, whichever one the most appropriate. Idan suka ba su instruction cewa muna nan zuwa, to kafin mu zo an shirya abin za a shirya. Sannan sun san inda aka yi musu ayyuka. Ana yi mu da councillors na various wards wanda aka san cewa za su yi bayani akan ayyukan da aka yi musu. To kamar yadda malamin ke magana cewa magana a ce an taiwa kowa bai ko tasu bai koyewa.
Kuma yanzu me kace na nasu foundation din da shi kan shi background ne, in za mu yi wani program da ya shahi lafiya ko wani contribution na mata ne ko wani abu, sai mu samu wannan background ne, ko wani sakonta ko wani message ɗinta ko yaba mata kamar commercial break.
Ina godiya ƙwarar gaske bisa ga waɗannan jawabai da kowa ya yi, duba da cewa duk wanda auren ga mun san cewa mutum ne wanda yake ya sa abin da yake yi, kuma mun ji daɗi bisa ga bayanan da kowa ya yi. Abin da zan rehewa da shi bayan godiya shine mun ji ƙorafe-ƙorafen kowa kuma an rubuta, insha Allah za a aiki yadda ya kamata. Ni na za a biya ni albashi.
KGT.